Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wata matsala da waya take da wasu suka shigar da wayarsu irin wannan matsalar. Zai iya kasancewa wani ne zai karɓa ya shigar ma da ita, ko kuma kai ɗin da kanka ne garin shige-shigenka ko taɓe-taɓenka za ka je ka shigar da ita wannan guri ba tare da ka sani ba. Shine yadda za ka ga tana nuna ma dodo. Duk wani abu da ka ga ka shiga ciki, duk application ɗinka, ka ga gashi nan ya koma dodo. Haka inda za ka shiga cikin file manager ɗinka, za ka ga duk wani hoto da ke cikin file manager ɗinka gashi nan, za ka ga gashi nan duk sun koma dodo. Duk wasu hotuna da ke kai za ka ga gashi nan sun koma dodo dodo. Komai za ka ga gashi nan dodo ne. Haka idan ka fita daga cikin hotuna ka shiga cikin bidiyoyinka, za ka ga shi ma duk ya koma dodo. Komai za ka ga dodo yake nuna maka. Komai za ka ga gashi nan yana nuna ma dodo. Ka gani, ga bidiyo ne nan. To kaga ga bidiyo ne nan, amma shi ma gashi dodo yake nuna. Dukkanin application ɗinka ma gashi za ka ga duk sun koma black, za ka ga suna nuna ma dodo. To don ganin yadda za ka fidda da wayarka daga cikin wannan matsala idan wani ya shigar ma da ita, ko kuma kai ɗin ka shigar da ita da kanka amma kuma baka san yadda za ka shiga domin ka fidda ita ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana waɗannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, hanyar da za ka bi domin ka ga ka fitar da wayarka daga wannan matsala da take baka na dodo, komai ka shiga, hotunanta da application da komai nata, in ka shiga gashi nan dodo yake nuna ma. Shine da farko za ka shigo cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka yo sama. Idan ka yo sama, za ka ga ga wani guri nan an sa accessibility. A wata wayar kuma ba za ka ga accessibility ɗin a haka a rubuce ba. To idan kana so ka lalubo accessibility ɗin, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta accessibility ɗin. To kana rubuta accessibility ɗin, za ka ga ya bayyana a wayar fuskarka. Kamar yanzu gashi ina fara rubutawa accessibility. To idan wayar taka ba ta nuna accessibility ɗin, haka za ka shigo wajen searching ɗin nan ka rubuta sunan accessibility ɗin kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka taɓa shi, nan take zai kai ka gurin da zan shiga in nuna muku yadda za ku fitar da ita daga wannan matsalar. To amma ni da yake wayar tana nunawa, zan koma baya. Bayan na dawo baya, zan dawo in lalubo wannan application na accessibility kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka. Sai ka zo ka shigo cikin accessibility ɗin, gashi kamar haka, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikin accessibility, idan ka yo ƙasa, ga wani guri nan da aka sa color inversion, ga kuma wani guri nan da aka sa large mouse pointer. To yadda gashi wannan color inversion ɗin a kunne yake, to shine gurin da ake shigowa mutum ya sa wayarsa a cikin wannan matsalar ba tare da ya sani ba. Yanzu da na taɓa na kashe haka, kun ga ga wayar mu ta koma normal. Ba yanzu idan da za mu koma mu fita, ba za ku ga wannan dodon ba. Kaga gashi yanzu application ɗinmu ya koma normal kamar yadda yake farko. Idan kuma da za mu shiga cikin file manager ɗinmu, nan ma za mu ga komai namu ya gashi, ka gani, gashi komai hotunan mu gashi sun fito normal, sun daina nuna mana hoto dodo kamar yadda yake nuna mana dodo a ɗazu.
Gashi namu komai, duk wasu hotuna namu, duk wasu bidiyoyi namu, gashi yanzu sun daina, ya daina nuna mana dodo. To dama ba wani guri bane ba, shine da ka shigo shi sai ka lalubo cikin setting ɗinka kamar haka. Kana lalubo cikin setting ɗin sai ka taɓa shi ka shiga. Kana shigowa cikin setting ɗinka, za ka lalubo application ɗin naka na accessibility. Idan ba ka da shi, ka duba ba ka ga accessibility cikin setting ɗinka ba, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. Kana taɓa wajen searching ɗin nan kamar haka, sai ka rubuta accessibility. Kana rubuta accessibility ɗin nan, take za ka ga accessibility ɗin gashi a sama, gashi nan za ka gani, gashi nan ya bayyana. To sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. Kana shigowa cikin accessibility ɗin, ka yo ƙasa. Kana yowa ƙasa za ka ga wajen gashi nan color inversion. To nan gashi nan ɗazu saboda na riga na kulle sa. Yanzu inda zan sake kunna shi, za ku ga gashi ya sake komawa cikin dodo ɗin. To yanzu kuma kana sake taɓa shi kai haka, to shi kenan ka kashe shi, ma'ana ka fitar da ita daga wannan matsala da take nuna ma na dodo. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine yadda za ka bi cikin sauƙi ka fidda wayarka daga dodo idan wani ya shigar ma da ita ba tare da ka sani ba, ko kuma kai ɗin ne ka shigar da ita cikin wannan mas'alar ba tare da ka sani ba, kuma baka san yadda za ka shiga domin ka fidda ita ba. To dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance ka ji daɗin wannan bidiyo kuma wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.